Wata sabuwa. Yanzu-yanzun an yi hira kai tsaye da shugaban 'yan bindiga Kacalla Muhammadu bayan sace janar ɗin soja a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya wuce, wani janar ɗin soja tare da shi da matarsa da kuma 'yarsa, wannan shugaban 'yan bindiga Kacalla Muhammadu ya sace su. Sai dai kuma bayan ya sace su, lalle bayan sun yi kwana 2 a hannunsa, inda ya saki wani faifan bidiyon sa inda ya ce su yi magana. Lalle ga kuma abin da yake buƙata kafin ya saki wannan janar ɗin soja tare da shi da matarsa, inda ya ce lallai yana buƙata akwai 'yan uwansa da aka kama, lalle dole gwamnati ta sake su. Sannan kuma ya ce lallai a saka mai shanunsa wanda jami'an tsaro su ma suka kama. Sai dai tun da ya fito yi wannan maganan ta jawo cece-kuce, inda jama'a da dama suke cewa lalle wayannan ƙa'idoji da shi wannan shugaban 'yan bindiga ya fito ya faɗa ƙa'idoji ne masu matuƙar wahala, kuma da matuƙar wahala ita gwamnati ta yadda ta cika irin wayannan ƙa'idoji. Sai dai a yanzu haka an tattauna da shi, wanda kuma tare da shi da ƙaramar hukuma wannan na Matazu inda aka kama wannan janar ɗin soja, inda kuma ya ƙara faɗan wasu ƙudurce-ƙudurce, wanda ya ce lalle ko a baya an yi sulhu da shi, sannan kuma lokacin da aka yi wannan sulhu ya bari an zauna lafiya, inda ya ce wanda wani lokaci ma idan 'yan ta'adda sun kawo hari, to lalle akan kira shi a waya, kuma lalle yakan fatattaki wayannan 'yan ta'adda, inda ya ce wani lokaci ma idan sun sace shanu ne ko sun yi garkuwa da mutane, shi da kansa lalle yake zuwa ya kwato wa'annan mutane ya dawo da su. Ya ce to ta za a yanzu kuma an riga an yi wannan sulhu, sai kuma daga baya jami'an tsaro ya ce suka warware wannan sulhu da aka yi da shi, inda ya ce suka kama yaransa sannan suka kama mai shanu, inda ya ce to yana cikin dalilin da ya sa kenan shi kuma ya faki wannan janaral ɗin soja akan hanya tare da shi da matarsa ya riƙe shi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci mu a ƙasar nan tamu Najeriya akwai abubuwa da dama wanda ake cewa lalle kowa ya yi su a matsayin sun riga sun zama doka, wanda kuma dama wannan abubuwa da mafi yawanci mahukunta sukan sa a yi wannan abubuwa, lalle ana yi ne domin lalle a tabbatar da cewar mutane an kare rayukansu sannan kuma an kare dukiyansu. Tunda yanzu wannan rajistar layi da aka kirkiro ana yi daga baya, wanda kun san farkon lokacin da waya ta zo ƙasar nan tamu Najeriya, kwata-kwata layi in zaka siya babu wani rajista da ake masa. To sai aka fahimci mafi yawanci su wa'annan 'yan ta'adda lalle sukan yi amfani da wannan dama, inda sukan sai layukan waya da yawa, wanda kuma idan dai sun je sun yi barna sai su dinga kiran mutane ta wannan waya, wanda kuma a ƙarshe su karɓi kuɗin fansa daga baya, wannan layi sai su kakkarya shi, wanda daga nan ne aka ce to lalle dole yanzu duk wanda zai sai layi lalle sai ya mishi rijista, wanda kuma duk lokacin da ka kira waya to lalle za a bin diddigi kuma za a iya kamo ka. To amma abin da zai baka haushi shine mafi yawanci su wayannan 'yan ta'adda da yake suna zaune a daji, gashi dai za su kira waya a tattauna da su kamar yadda aka tattauna da shi wannan shugaban 'yan bindigan. To amma kuma sai ka ga su ba za a iya bin diddigin su a kamo su ba. Amma idan mutanenmu ne wanda za ka ga wani lokaci ba ma waya aka yi da su ba, ta kafafen sada zumunta kawai za ka fito kai magana duk inda kake a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya, in dai jami'an tsaro sun iya kama ka, to in Allah ya so yarda ba za ka wuce awa 24 ba za ka ga an kama ka, lalle ka riga ka shiga hannu. Amma su wayannan ɓarayin dajin mafi yawanci za ka ga ko da an yi tracking ɗinsu, lalle an riga an gano inda suke, sai ka ga lalle jami'an tsaro suna saka su shiga inda wa'innan mutane suke, wanda kuma lalle lokacin da suka karɓi wannan kaki suka sa sun yi rantsuwa ne akan cewar lalle za su taimaki al'umman ƙasarsu. To amma kuma sai ka rasa dalilin da yasa lalle ba sa iya shiga daji su gwagwarmaya domin su tabbatar da cewar sun kuɓutar da mutane. Abin da zai baka haushi shine yanzu wannan ma da aka kama kana ganin jami'in tsaro ne dan uwansu, wanda kuma ka kaddara ko da mu ire-iren mu lalle ba su shiga daji sun karɓo mu ba, to amma irin wannan jami'in tsaro lalle ya kamata a nuna masa ƙauna, saboda an san cewar tunda ya taso yana yake taimakon wannan ƙasar tamu Najeriya wajen kula da rayukan al'umma da kuma dukiyarsu. To amma kuma shi yanzu gashi haka ta kasance gare shi, amma kuma an ƙyale shi. Wanda kuma irin wannan sharadi da shi wannan shugaban yan bindiga yanzu ya faɗa da kuma wasu sharuɗɗuka da ya ƙara faɗa a cikin wannan tattaunawa da aka yi su, sharaɗi ne lalle masu wuya, sharaɗi ne wanda kuma sa da matuƙar wahala gwamnati ta iya cika su. To amma tunda dai lalle an sa a ƙasar nan tamu Najeriya muna da arzikin sojan ƙasa, muna da arzikin sojan sama, muna da arzikin sojan ruwa, sannan akwai 'yan sanda, akwai 'yan sa kai, akwai civil defense, sannan kuma akwai ma'aikatu da dama wanda lalle ma'aikatan gwamnati.
Gwamnati ne wanda dukkaninsu suna riƙe bindiga, wanda ya kamata lallai su haɗin gwiwa su shiga dajin nan, duk inda wani ɗan ta'adda yake lallai a jihar Katsina a tabbatar cewar an kashe shi domin a samu a kuɓutar da wannan janar ɗin soja. In kuma misali waccan ƙa'ida da suka fito suka faɗa ta banza, za a saka musu shanayensu ne, kaga sai a saka musu shanayensu, sannan kuma da mutanensu da aka kama, tunda shi wannan shugaban 'yan bindigan ya nuna cewa lalle an yi sulhu da shi a baya, kuma ya yarda da wannan sulhu. Tunda aka yi wannan sulhu lalle bai ƙara yin garkuwa da wani ba, sannan kuma bai ƙara satar shanun wani ba. To amma kuma jami'an tsaro suka warware wannan sulhu a ƙarshe, shi yanzu aka zo aka kama mai yaransa. Dalilin da sa kenan ya kama wannan janar ɗin soja. Tunda dai kuna ganin yanzu da yin wannan magana yanzu kimanin kwana 9 kenan, wannan bawan Allah har yanzu lalle yana hannun wayannan yan bindiga, kuma sun yi faifan bidiyo, lalle sun tabbatar cewa yana gurin su. Kuma yanzu gashi lalle an tattauna da shi shugaban karamar hukuma na wannan Matazin, kuma yanzu kaga lalle ya tabbatar da cewar wannan janar ɗin fa yana hannunsa, kuma ga ka'idojin da yake so lalle a bi kafin a sake shi, inda ya ce lalle in an cika wayannan ka'idoji, to in ya so za a sake yin wani sabon sulhu. Sai dai da dama mutane suna gani ko da an ce yanzu za a sake yin sabon sulhu da wannan yan bindiga, sulhu ne kwata-kwata wanda ba zai amfani ba, domin ko da lokaci duk mutumin da kace yanzu za ka tsaya kai sulhu da shi, to mutum ne wanda ake ganin ƙarfin ku ya zo ɗaya, ko kuma ma a'a kawai kana jin tsoron sa. Amma duk wanda ake tunanin ka riga ka fi ƙarfin sa, ai ba wani magana kace za ka tsaya kai sulhu da shi, lokaci ɗaya kawai za ka yaƙe shi ne kai duk abin da ka ga dama a kansa. Tunda wa'annan yan bindigan lalle ana hangen cewar jami'an tsaron ƙasar nan tamu Najeriya sun riga sun fi ƙarfin su, to kaga bai kamata a ce za a tsaya ana lallaba su ba, ko kuma a ce wai suna faɗin wasu ka'idoji sannan kuma a ce lalle za a yarda da wayannan ka'idoji. Ni ina ganin haka kawai ɓata lokaci ne. Abin da ya fi kamata shine lalle a nuna musu ƙarfin gwamnati, a yaƙe su, wannan janar ɗin soja a kuɓutar da shi. Sannan ba wai shi kaɗai ba ma, duk wani mutum wanda 'yan bindigan nan suka sace a wannan yanki na jihar Katsina, lalle abin da ya fi kamata kenan su ma a kuɓutar da su. Idan ba ku manta ba, akwai lokacin da aka saci wani babban malamin addini wanda ake kira da Ahmad Suleiman, wanda shi ma aka sace shi a jihar Katsina akan hanyar sa ta zuwa Sheme, wanda kuma kuna gani shi ma haka a wannan lokaci aka tura sojoji inda suka shiga cikin wannan daji, inda suka ratattaki 'yan ta'addan nan, sannan suka kashe wasu da dama a lokacin, kuma suka kamo su. Wannan babban malamin addini kuma aka kuɓutar da shi lafiya ƙalau. To wanda yake kaga shi ma da yake babba ne a cikin gwamnati, abin da ya faru kenan. To kaga shi ma yanzu wannan shi ma abin da ya kamata yanzu a yi kenan, lalle jami'an tsaron nan su shiga su ratattaki 'yan ta'addan nan kawai, lalle a kubuto da wannan jihar ɗin soja da kuma sauran mutane. Abin da zai baka haushi shine yanzu 'yan bindigan nan, musamman a arewacin Najeriya, musamman yanzu ma wannan lokaci da muka shiga na damuna, lalle sun fi ƙara wulakanci. A wannan lokaci da za ga suna bin ƙauyuku da dama, suna kafa musu cewar lalle ba za su bari su noma ba, lalle sai sun biya haraji, tunda an san a wannan lokaci ne yanzu za a shiga a samu a ɗan yi noma domin a samu abinci. Wanda kuma da dama za ga yanzu mutanenmu na ƙauye wasu ma suna gani da su tsaya su noma yanzu, wanda su bar cikin ƙauyen su dawo cikin gari. Duk da shi kanshi yanzu dawowa cikin garin fa ba cin banza ne ba, saboda irin abubuwan da suke faruwa, musamman yanzu na faɗan ƙabilanci da ya riga ya yawa. In kuma ma ka ce za ka tsallaka wata ƙasa, su ma can ƙasar in ka je lalle ba jin daɗi ke kawai ba, tunda yanzu duk inda ka shiga wayannan 'yan ta'adda, saboda ɓannar da suke a ko ina ka shiga yanzu a faɗin duniya, lalle ba za a taɓa yadda da kai ba, za a dinga ganin cewa lalle kai ɗan ta'adda ne. Abin da ke faruwa kenan, masu ta'addancin daban, sannan wanda ake zargi daban, wanda kuma su 'yan ta'addan nan mafi yawanci lalle akan gansu da makamansu ne. To amma babban matsalar da ake samu, akwai informer, wanda shi kuma informer ko da lokaci yana cikin gari, amma kuma shi lalle an san shi informer bai cika riƙe bindiga hannunsa ba, mafi yawanci sai dai daga waya ya magana. Wani lokaci kuma dama wasu informer za ga wajen kiran waya suna magana da 'yan bindigan nan. Dalilin haka lalle wani lokaci asirin sai ke tonuwa, a ƙarshe kuma ake kama su. Kuma kaga in an kama su sun san cewa lalle ba sa ji da daɗi, domin da dama mafi yawanci irin wannan informomi wanda suke cikin gari, su ma sun san an kama su lalle ana kashe su, amma sai riga sun san haka, saboda mutanen mu za ga akan kuɗi su sun yadda su aikata komai, wanda kuma su sun san cewa wani abu idan ka aikata shi daga baya asirin ka ya tonu, lalle ba ƙaramin da na sani za ka yi ba. Tunda wani lokaci irin wannan harka ta ta'addanci, duk mutum ya san cewa in an kama shi da irin wannan laifi, musamman idan mutanen gari ne suka kama shi ba jami'an tsaro ne ba, take yanki lalle za su iya kashe shi. Duk da su kansu jami'an tsaron wani lokaci in sun so kama mutum yayi gaddama, to shi ma fa lalle sukan harbe shi. Mutanen mu sun riga sun san haka, amma saboda tsaurin ido da suke fama da shi, a haka suke ta shiga wannan harkar ta'addancin. Kullum su hankalinsu bai kwanta ba, ba su ba jama'a hankalinsu ya kwanta ba, wanda kuma ga sana'o'i da dama wanda zaka je ka iya yi a rayuwa, ka je ka kare mutuncin kanka, amma mutanen mu kwata-kwata ba za su je su yi ba, saboda son banza suke shiga wannan harkar ta'addancin. A ƙarshe sai ga mutum yana yaran sa ƙarami, wani lokaci in kwanansa bai kare ba, haka za a kama shi a kashe gidan yari, a ci gaba da tsare shi haka kawai saboda neman kuɗi, wanda kuma kuɗin da zai nema wanda kwata-kwata ba za su yi mishi amfani ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Ka sharing ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.
Kwanaki 9 kenan tun bayan da masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Matazu a jihar Katsina suka yi garkuwa da tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan Najeriya, Major General Rabe Abubakar mai ritaya, shi da matarsa a lokacin da suke kan hanya ta tafiya jihar Katsina. Wani al'amari da ya ƙara jefa razani da tsoro a zukatan jama'a. To sai dai kwanaki 2 kenan mutumin da ya jagoranci garkuwa da General ɗin, shugaban 'yan bindigar yankin na Matazu, Kacalla Muhammadu, ya yi wata tattaunawa da shugaban ƙaramar hukumar ta Matazu ta wayar salula, inda suka tattauna al'amura masu ɗaukar hankali, musamman ma dai waɗanda suka shafi yadda suka yi garkuwa da Major General ɗin. Sai dai shugaban 'yan bindigar na ci gaba da nanata cewa babu wani abu da suke buƙata face a sakar masa wasu yaransu da kuma shanunsa da aka kama, sannan ne ma za a tattauna yadda watakila zai iya sakin Janaral ɗin.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Kacalla, barka da dare, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
A da ka kirawo ba inda za mu iya magana ba ne, ina magana da wasu 'yan uwana ne.
Ayyo, to.
Eh, to kaga ita magana tana da wurin yi ne lokacin.
Gaskiya haka ne.
To ya hidima?
Hidima alhamdulillah.
To madalla.
Ɗazu mun yi maganganu, na ce to ai kai ciyaman kowa an kan abun da aka yi man kaga ba zai yadda ba, saboda alamu ya nuna tamkar kenan abun da dai muke faɗi maku ɗin, ko da ku ba ku san da shi ba, kun ga tabbaci na gama ka an haɗa kai da gwamnati da ɓarayin daji an ci mutuncin mu koko.
Haka ne, haka ne Kacalla. Abubuwa sun faru, matsaloli sun faru wanda kai ka sani, in ma muna da ni ina da haɗin kai da wannan mutane da suka zo maka so Ado Aleru, in ma ban da shi ka sani babu.
Kana ji kai ciyaman? Ni haban ce kana da haɗin kai da su ba, ni har yau har gobe babban abun da ke bani mamaki irin sun kawo man hari ta dalilin wa? Ta dalilin dai suna jin baƙin cikin jagorancin ga da nike yi. Face lokacin da aka zama dukan su sai da an ka nemi wanda zai rungumi jagorancin yankunan ga sun ka kiya, ni na ji na yarda na ɗauki nauyin nan, sai a ce su za su zo kuma su turo yaran su su sata. Baya ga haka nan a ce in je in tari yaran nan in kashe, sai a ce gwamnati ta riƙe man dabbobi, ta riƙe man yara. Duk da yaran nan ba wani laifi sun kai ba, duk duniya ku shaida ne, shanu na ma haka. Ni abun da ke bani mamaki, ni tauri ɗaya nake ɓangare ganin laifin ku, ban ganin ko kanku haɗe. Gani nike shin wai ba ku da alfarma ga gwamnati, kuma kuka zo kuka neme mu mun ka zauna da ku, kun san gwamnati ba sauraren ku ke ba, bata ba ku dama da izini mu yi zaman nan da kuma za a hito mana da wannan abu. Menene an hito mana da wannan abu? Kai kanka da na faɗa ma tun a lokacin nan, sai da na kira DPO na nan Matazu, na ce zan je in kwaci shanuna. Na ce idan kuma za a an so man shanuna, ka ƙara kai harin nan, a ce harin da na kai da aka kama su Aminu shi ya ƙara jago da lissahi kaza kaza. Shi ya sa na kira aka ce kuma kada in kai hari in kwato shanuna, a bari za a bani shanuna. Dan Allah dan Annabi ciyaman, zan tambaye ka, ko kai ne, dan girman Allah za ka yarda da barayin da sun zo sun yi maka akan mutane, sai a ce kuma akan Musawa aka yi man, sai a ce Musawa ita take riƙe man da dabbobi har kashi biyu. Baya ga haka nan kuma ita za ta riƙe man yara daga zuwa kasuwa, ba dabba wani suka kai kasuwa ba, ba wani abu ba. Duk abun da an kai man baya na hankure shi, na yahe. Dan girman Allah, ko kai ne za ka yarda da wannan?
Gaskiya ne, saboda ba kowa ke iya ma daura wannan abun ba, gaskiyar magana.
To, ni kuma na roƙi arziki, na ce ni ina neman alfarma a sako man yaran nan. In aka sako man yaran nan, ni na ɗau alƙawari dabbobin nan na yahe su. Duk abun da na je na yi ma wani, to ni ma a yi man daidai da abun da na je na yi ma wani. Har rantsuwa ne duk ba a yarda ba. Ka iya yin tunani ka gani, su Alhaji Ado su ke da damar da za su kira kai ciyaman, su kira sama, su ce wai ni na tura yara yi a kankiya. Ba ce ranar sai da na ranke da Alkur'ani na ce a tambayi mutanen Soro ɗaya da mutanen Karaduwa da mutanen Sukun Tuni, Ga mu nan tare da su, sun gan mu, saboda ga mu nan ma mun kwanta ma barayin da na je na yau satai. Sai a ce wai ni ba za a yarda da abun da na faɗi, wani can na gehe wanda ya turo yaran shi na kashe su, shi zai faɗi ganin daman shi a yarda da abun da ya faɗi. To ni a matsayin mi nike ni a gani na saboda Allah?
Gaskiya ne. To yanzu al'amura duk dai sun faru mara daɗi.
Gaskiya ne.
Al'amura sun faru marasa daɗi. Kuma kamar yadda ka ce ɗazu, kaga ko abin da su Samagi suke yi, ko cewa kai baka sani ba, ba kowa zai iya yadda ba.
Wannan tabbas.
Ko ba haka ba? Saboda ana ganin ka isa da su Samaji. To abubuwa dai duk sun faru sun zama babu daɗi. Yanzu me kake ba da shawara, ko kuma ya kake ganin wace hanya? Mu dai ko yau mun yi zannawa da dattawanmu da sarakunanmu cewa mu dai in za a samu hanya wadda za a koma tattaunawa, to muna santa, muna kuma goyon bayanta.
Zan yi maka wata tambaya nan, ciyama, amma ka yi haƙuri ka fahimce ni, ni ma in fahimce ka.
Na'am.
Ta ya za a yi a nemi zaman lahiya a ɓangare na face ni ba a yarda da ni ba, wasu mutane can na gefe waɗanda su a inda suke ba zanne lahiya suke ba, ta ya za a yi ana yarda da abun da suke faɗi? Ni da ke zanne nan, in ma ina wani abu na tashin hankali ko na rashin son zama lahiya da menene, duka kun sani. Idan ina ba da gudunmawa ta tsakanina ga Allah, dukkan ku dai ni na san tsakanina har da girman Allah, daga kai har da shaida ne. Dabbobi da kidnapping yi so nan ana yawa a kira ni in tai in tari barayin, in je in an so in ɗauki abun nan in baku. Shin dan Allah na cika alkawali ko ban cika ba? To ta ya za a yi yanzu in yarda da a ƙara zama da ni? Ai gobe ma gidan jiya za a koma.
Jama'a, kun ji irin tattaunawar da aka yi da wannan shugaban 'yan bindiga Kacalla Muhammadu, sannan kuma kun ji irin sharaɗin da ya kafa, wanda dole lallai idan ana son fa a saki wannan janar ɗin soja sai an bi wannan sharaɗi. Amma sai dai mu muna gani ko da wannan sharaɗin da shi wannan azzalumi ya kafa, ba wai dole sai an bi wannan sharaɗi ba, za a iya kuɓutar da shi, tunda dai bai da wani abu da yake tunanin yake da shi wanda ya wuce bindiga. Su ma jami'an tsaron nan kuma suna da bindiga, wanda kuma kamar yadda Hausa suke cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma an tabbatar da cewar jami'an tsaron Najeriya sun fi wannan 'yan ta'addan yawa, sannan kuma sun fi su ƙarfi. To ni ina ganin babban abin da ya fi kamata shine jami'an tsaron nan su yi shawara kawai su tunkari wannan daji, lallai a yi tracking ɗinsa tun daga lambar sanan ya kira, a tabbatar da inda yake. Wanda kuma ma balantana ko ba a yi tracking ɗinsa ba, shi irin wannan ɗan bindiga idan ka je jihar Katsina inda suke ba guri ne ɓoye ba, musamman mutanen ƙauyuku da dama za su iya gaya musu lalle ga inda yake zama, wani lokaci har gidansa ma za a iya faɗa, wanda a ƙarshe kuma jami'an tsaro za su iya zuwa su cin masa a wannan guri a kashe shi, sannan duk waɗanda ya garkuwa da su lalle a ƙwace su a dawo da su wajen iyalansu. Lokacin ƙasar nan za ku ga shekaru 20 da suka wuce baya ana zaman lafiya, ba a yin wannan harka ta garkuwa da mutane. Ko ina za ka iya shiga lafiya ƙalau kuma za ka iya fitowa, wanda da idan ka shiga daji babban abin da kake jin tsoro shine ka gamu da wani naman daji lalle ya kama ka ya cinye ka, shine babban abin da kake gudu. To amma yanzu kwata-kwata za ka ga duk inda za ka shiga ba wai damuwarka naman daji ba, a'a, mutum ɗan uwanka lalle shi kake tsoro. Saboda menene? Mutane sun riga sun sa kansu a wannan harkar ta'addancin, wanda a nan duniya ba zai amfanar da su komai ba, ranar gobe alƙiyama shi ma ba zai amfanar da su komai ba. Tunda kana gani yanzu duk waɗanda suka shiga wannan harka na ta'addanci, kana ganin tun a duniya yadda rayuwarsu take karewa a banza a wofi, wani lokaci za ka ga su ma haka ake kama su ana kashewa kullum saboda ɗan abin da za su samu wanda bai taka kara ya karya ba. Sannan kuma sai mutum ya riga ya shiga hannu, wani lokaci ya shiga hannun jami'an tsaro, sai ka ga yana cewa lallai yana da na sanin abin da ya aikata, wanda kuma babban da na sanin da zaka yi shine tun da farko lalle tun da kasancewar wannan abu ba mai kyau ba ne, to lalle kai ƙoƙari ka fita in kana ciki. Wanda kuma bai riga ya shiga ba, to lalle kare kuskura ya shiga cikin wannan harka na ta'addanci. To amma abin da zai baka haushi shine harkar ta'addancin kullum jama'a ƙara shiga suke, domin irin 'yan bindigan nan da ake kama kullum, ni na tabbatar da ba a samun sababbi suna shiga wannan harkar ta'addancin, to da tuni 'yan bindigan nan a ƙasar nan tamu Najeriya lalle an kawo ƙarshen su. Domin babu wani lokaci da zaka shiga kafafen sada zumunta ka ce lalle ba ka ci karo da irin waɗannan bidiyoyin ba na cewa lalle an kama 'yan bindiga ko kuma a'a an kama wanda ake zargi da wannan harka na garkuwa da mutane. Kullum abin da ke faruwa kenan, kullum sai kaga sabon labari irin haka, Wasu ma za ka ga lalle in an kama su ma wajen musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro, za ka ga an kashe su ne, gawarwakin su ne ake nunawa. To amma maimakon a ce a'a, wanda asirin su bai tonu ba su su tuba su bari, sannan kuma waɗanda ba su riga suka shiga ba to lalle kar su shiga. To amma za ka ga kullum da fifi ake ana shiga. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.